والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu wata Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalasi na huɗu ko na uku ne? To za mu yi majalasi na uku, sai ku yi haƙuri. Majalasi na uku kuma muna cikin Suratu Zumar. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 67, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 68, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wani fi fi suri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ubangiji ta'ala ce wani fi fi suri, idan alkiyama ta zo tashi za a yi busa a cikin ƙaho. Fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, duk wata halitta da take cikin sammai ko take cikin ƙasai mai rai sai ta suma, suman da zai kai ta zuwa ga mutuwa. Illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya ga dama, wanda bai zai mutu ba a wannan busan ƙahon. Thumma nufika fihi ukhra, sannan sai a sake wani busan daban kuma na biyu. Fa izahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane suna tsaye suna kallon wato yanda za a yi hukunce-hukunce a farfajiyar alkiyama. Busa a ƙaho shine yake nuna alkiyama za ta tashi. To amma busan kala uku ne. Akwai nafkhatul faza, wato busan da in an yi shi za a rikice, a ruɗe, mutum ya rasa inda zai shiga, wanda wannan busa ne na dagula duniya. Ubangiji ta ana cewa fa iza nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u wa hiya yawma idhin wahiya. Idan aka yi busa a ƙaho, busa ƙwaya ɗaya, za a ɗauki ƙasa da duwatsu sai a gura su. Idan an gura su sai kaga sun diddige, sun zama gari. Sannan sama za ta tsage, sai ka ga mala'iku a gefe-gefen sama, saboda babu inda za su haura sama su rayu. Wannan shine ake cewa girgizan tashi alkiyama. Ubangiji ta ala cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Idan aka girgiza alkiyama, girgizawa, wato lokacin tashi alkiyama yayi, to nan girgizawan ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai girma. A nan ne za ka ga mace tana shayar da ɗanta kuma ta jefar da ɗan, ya kama nono yana sha. Wanda yin a duniya ne abun tsoro ya same ta kafin tashi alkiyama, to za ta gudu da ɗan ne, za ta kankame shi sai ta gudu da shi. To amma takan gudu ta bar shi, ta jefar da shi ba tare da ta sani ba, saboda birkita. Inda a ce yana ɗaki ne ita tana waje, da ba za a yi mamaki ba, ta ruɗe ta fita. Nan ko a duniya wannan ko ba alƙiyama ba haka tana iya faruwa. Amma dai tana riƙe da abunta, kuma a ce ta jefar da abun, ta jefar da ɗanta, a ce ta gudu. To irin wannan tsoron sai dai na tashin alƙiyama.
Sannan a lokacin ne mace wanda take da ciki lokacin haifuwanta bai ba sai ta haihu take kawai saboda tsoro, saboda tsoro. Kun san cewa razani a nan duniya yana zubar da ƙaramin ciki, kamar a ce jini ne, sai a ce mace ta yi bari saboda wani tsoro. To amma a ce ya zama ɗa ta haife shi lokacin haihuwansa bai yi ba, wannan sai babban tsoro, ba ƙaramin tsoro ba ne. Ubangiji ta ce za a ga mutane suna maye amma ba su sha abun maye ba. Mutum ya kiɗime sai ga kamar ya sha giya ne, bai san me yake yi ba, ya ruɗe, ya shiga nan ya fita nan. To amma bai ba mayen yake yi ba, ba abun maye ya sha ba, azaban Allah ce mai tsanani. Wannan birkitan tana nan. Kuma ita ne wanda Ubangiji ta ke cewa fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Idan aka yi busa wato na ƙafo, to nan ba wani maganan dangi, ina ɗana, ina babana, ina baffana, ina kawuna, ina mijina, ina matata, babu, ba a tambayan wannan, babu wani maganan tambaya, an ruɗe kawai. Wala ya tasa'alu, ba mai tambaya, ko ya manta da danginsa. Sai da aka ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. To ko bala'i ne ya shigo cikin ƙasa na yaƙi, zaka ga yadda ake tarwatsewa ai. Balantana a ce tashin alkiyama. To wannan ita ce busa wanda take ta razani, kowa zai razana, kowa zai ji a jikinsa cewa fa alkiyama za ta tashi. To wannan busan yanzu haka mala'ika Israfil shine wanda aka wakilta shi mai busa ƙahon, ya sa ƙahon a bakinsa yana jiran a bashi izini. Wata ran manzala sama ya ce kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna wasta'zana al-izna wantazara al-izna mata yu'mar yanfukh. Yace to wani ni'ima kuma ta rage min, wani jin daɗi ya rage mini a yanzu a duniya, bayan mala'ikan da zai busa ai tashin alkiyama ya sa kafin a bakinsa, duk lokacin yana sauraron izini, ana bashi izini zai busa, alkiyama ta tashi. To manzala sa sama an bashi wannan labarin kuma ya ba mu wannan labarin. Shine ma'anar alkiyama ta kusan tashin kenan, iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar, alkiyama ta kusa ta tashi. To mala'ika ma har ya sa kahon a bakinsa, shine kuma mala'ika Israfil, ɗaya daga cikin manya-manyan mala'ikun Allah, yana jiran a bashi izini ya busa. Za a shiga rudu da tashin hankali da tsoro a wannan lokacin. To amma ba shine busa na tashi a lahira ba, na duniya ne wannan, amma busa ne na tashi alkiyama shi ma. Wannan shine na farko. Sannan akwai busa na biyu, shine busa na mutuwa. Idan an yi wannan aka razana, to sai mala'ikan kuma sai ya busa na biyu, shi kuma busa ne da kowa zai suma ya mutu, suman da ba za a dawo ba. Shine wannan ra'ayi namu, wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard. Za a yi busa a ƙahon, wannan busa na biyu, duk wanda yake a sama ko a ƙasa to sai ya suma, ma'ana har mala'iku za su mutu, har mala'iku, har aljani da mutane da komai da komai, duk wani abu mai rai kuma shikenan zai kare a wannan lokacin. Allah zai karɓi rayukan waɗanda suka rage ba su mutu ba a duniya. Har mala'ikan mutuwa za a ɗauki ransa, kowa da kowa zai mutu, sai a bar Ubangiji ta'ala shi kaɗai, alhayyul qayyum kenan, mai dawwamammiyar rayuwa, mai shirya al'amuran bayinsa, wanda la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, bacci ko gengedi baya kama shi, sai zama shi kaɗai zai rage, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake bayan duniyan nan zai kare, ma'ana zai mutu, sai wanda zai rage kawai shine Ubangiji subhanahu wataala, wanda shi baya mutuwa, bai da farko bai da ƙarshe. Amma kowa yana da farko yana da ƙarshe. To saboda haka kowa sai ya mutu.
Allah ta'ala ce illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ta'ala ya so shi bai zai mutu ba. Wanda Allah ta'ala ya ga dama bai mutu ba. To sai malamai suka ƙara wa juna ilimi, waye bai zai mutu ba a wannan busan? Wasu suka ce mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, kun san su ne manyan mala'iku. Mala'ika Jibrilu mai kawo wahayi, Mika'ilu mai kula da ruwan sama da tsirrai, Israfilu mai busa a tashi alkiyama. Suka ce shi mai busan bai zai mutu ba a lokacin, Jibrilu bai zai mutu ba, Mika'ilu bai zai mutu ba, amma su ma daga baya za su mutu. To idan suka mutu, waye zai busa mana na ƙarshen kuma ya tashi alkiyama? Shi Israfilu ne da a sake raya shi a tada shi sai ya busa na uku ɗin na ƙarshen. Wasu suka ce wa'annan su ne za su mutu, su ne ba za su mutu ba a lokacin wannan busa, amma daga baya za su mutu. Wasu malamai suka ce wa'anda ba za su mutu ba su ne hurul ain, wa'anda suke aljanna. Kun san su ba a duniya suke ba, suna aljanna. Wa hurun ainun ka amsalin lu'lu'il maknun. Suka ce ‘yan matan hurul ini ne, su ba su mutu ba. Wasu suka ce a hamalatul arshi ne, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Saboda haka wannan mala'iku guda takwas ko kuma fiye da takwas, don ranar alƙiyama ne aka ce mana takwas, kafin alƙiyama ba a san adadin su ba. Wasu suka ce su ne ba za su mutu a lokacin ba, amma su ma daga baya za su mutu. Me dalilin cewa daga baya za su mutu? Saboda Allah ta ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake duniya zai mutu, duk wanda yake bayan duniya ko yake kan doron ƙasa ko yake sama ko yake ƙasa, sai Allah ta'ala shi kaɗai ne bai zai mutu ba. Kaga su ma za su mutu kenan, za su mutu. To wannan ita ce busa ta biyu, nafkhatu saqi, busa na mutuwa ko kace na suma, wanda zai kai zuwa ga wato mutuwa. Wannan fa da suka rage kenan ba su mutu ba. Wanda ya riga ya mutu kuma tuntuni shi kenan, yanzu ya kai shekara 2000 a ƙasa, wani fiye da haka, wani kila ya kai 100,000 yana ne yana kwance a kabari ya rasu. Ana haifuwa ne ana mutuwa ana. To wa'inda suka rage su ne wanda wannan busan zai tadda su, mala'iku da mutane wa'inda suke raye a wannan lokacin. To sai ka ga su ma da su rasu sannan su bar Allah subhanahu wa ta'ala. To a lokacin ne Ubangiji ta'ala zai ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki yau? Ba wanda zai amsa sai ce lillahi alwahid alqahhar. So uku, wa yake da mulki yau? Shiru. Wa yake da mulki? Shiru. Wa yake da mulki? Shiru. Sai Allah ta'ala ya ce mulki nasa ne shi kaɗai, lillahi alwahid alqahhar. Na Allah subhanahu wa ta'ala ne makaɗaici wanda yake mai rinjaye, shine yake da mulki, babu mai mulki sai shi. To kuma sai ayi busa wanda yake na uku, shine busar raya matattu. Israfil za a raya shi wannan busan, ya busa ƙaho. Idan ya busa kuma don da cikin karbura sai su tashi. Wa idhal quburu bu'sirat, za a tashe su. Sai kaga mutane suna ta fitowa daga kaburburan su ka annahum jaradun muntashir, kaman fari, kaman fari ne idan an tada su aure suna watsewa, suna watsewa. To haka za su dinga fitowa, wancan ya bullo can, wannan ya bullo can, wannan ya bullo can. Za a tafi farfajiya alkiyama inda za a yi taro, inda za a yi hisabi, inda za a yi hukunci. To wannan busan shine na ƙarshe wanda daga shekarar alkiyama ta tashi. Yanzu ba maganar duniya ake ba, duniya ta ƙare, sai maganar lahira. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, tsakanin busa na biyu da na ukun nan 40 ne. Sai aka tambayi mai ruwa wani 40 me shi bai sani ba. Wasu suka ce kwana 40 ko wata 40 ko kuma shekara 40, wallahu alam. Amma dai akalla da a samu kwana 40 tsakanin busa na biyu da na ƙarshe wanda za a yi tashin alkiyama. To wannan ne a lokacin kuma kowane abu, kowane mutum ya diddige a kabarinsa, wato ya zama me, ya zama ƙasa.
Komi ya cinye, inda za taɓa ƙashinsa haka zai ramarmace ya zama ƙasa kawai, ya zama kamar toka. To amma ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sama yana cewa wa yabqa kullu shay'in min al-insani illa ajabu dhanabi fihi yurakkabu al-khalq. Kowane abu zai kare daga mutum sai ajabu dhanab, shine kashin gindigiri. Wani kashi ne a ƙugun mutum nan mahadan duwawunsa. To wannan kashin shi bai zai diddige ba, daga wannan kashin ne za a hauhawar da halittansa, ma'ana za a sake tasan halittansa, shi ba a diddigewa. So da haka da zaran an yi busa kuma to a lokacin zai tashi, shikenan sai a haɗa mutum daga wannan kashin, sai ya toho kawai, sai mutum ya zama mutum, shikenan sai ya fito daga cikin kabarinsa. To kaga waɗanda suka cewa man yuhyil idama wa hiya ramim, wa zai raya kashi alhalin ya diddige, ba su san cewa akwai kashin da ba a diddigewa a jikin ɗan adam ba. Shine kashin ƙarshen kugunsa, ko shekara nawa za a yi shi yana nan, kuma an tashi alƙiyama daga shi ne za a raya mutum. To ko da ma babu wannan dai Allah yana da ikon ya raya macece, domin da ya yi shi ba tare da me ba, ba tare da akwai shi ba, ya yi shi daga babu. To yanzu don ya diddige bai zai iya mai da shi ba. Shi yasa Ubay bin Khalaf da ya zo ya ramar masa kashi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi diddigegge, ya ce a taba a tazumu anna rabbaka yab'athu hadha, kana zaton Ubangijinka zai tada wannan? Yace bala, yab'athuka thumma yu'adhibuka. Zai tashe ka kuma ya azabtar da kai. Idan shi kan tabba yana cikin azabar Allah tunda bai imani da tashar kiyama ba. To amma ya manta yadda Allah ya halicce shi ne. Da zai tina Allah ya halicci babansa da ƙasa, ba ya ce wai ƙashin ya zama ƙasa ba ne ya za a raya shi? To da me aka halicci annabi Adam? Da turba ya aka halicce shi, babu diddigan ƙashin ma. Sannan shi kuma da ɗigon mani aka halicce shi. Ɗigon maniyin ƙashi ne ko nama ne? Allah ta'ala ya halicce shi. To shine Allah ta'ala yake cewa awalan yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yanzu mutum bai ga yadda aka halicce shi ba ne da wani dan kazamin ruwa, ruwan mani in ya taba jikinka kunya kake ji a gani sai ka wanke. Amma ya zo yana jayayya da mu, in ji Ubangiji ta'ala, yana cewa ba za a raya macece ba. Yana ta buga mana misali ya za a yi raya kashi diddigigi. Sai ce to ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya halicci wannan kashin a lokacin babu shi ba labarinsa, to shine zai sake tasansa. Yanzu ko ɗan adam ne yayi abu na farko zai sha wahala, in ya tashi na biyu akwai matsala ne? Idan ka kera mota, kamfani ya kera mota kiran farko, nan ne duk dabarunsa suka kare yayi. To yanzu na biyu akwai matsala ne? Ba matsala. Shi yasa idan kai abu na farko sai ka sa doka a kamfanin ka kai dai irinsa ba, don kai ka gama shan wahala. Kar wani ya zo ya karanta yadda kai kuma shikenan ya zo ya yi, sai dai shi ma ya kirkiro nasa saboda ka ci riba. To ballantana Ubangiji ta'ala wanda al'amarinsa kawai in ya ce kun kasance abu, inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Yana nufin abu in ya ce abu kasance, kawai abun sai ya kasance. To me zai gagare shi? To idan an yi busa na uku gaba ɗaya za a tashi, kowa da kowa za a gana ta fitowa cikin kabari ne kawai, wancan ya bullo can, wancan wasu kaburburan ma duk an yi gini a kansu, ba a san ma kabari ba ne, ko ana zama a wajen, sai wannan ya bullo can, wannan ya bullo can, haka za a zo a haɗu a farfajiyar alƙiyama domin jiran hisabi da jiran auna wato ayyuka a sikeli. Yana nan yana jiran mu. To wannan ranar Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin ta, dole mu ji tsoron Allah mu kiyaye ta, tana nan tana zuwa. Sai dai mu ba ma fatan alƙiyaman ta tashi da mu, in fatan mu ya zama ba ma raye lokacin da za ta tashi. Me yasa? Saboda hadisin manzo sama ya inganta ya ce la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nasi. Alkiyama ba za ta tashi ba sai a bisa ashararun mutane, mutanen banza, lokacin da ya zama babu addini, ba masu addini, ba a karantarwa, jahilci yayi kanta, mutane sai sabawa Allah kawai suke yi. To a kansu ne alkiyama za ta tashi. Kaga ba ta so ta tashi a kanka ba, domin Ba akan mutanen kirki za ta tashi ba, sai abubuwa sun lalace. Manzo Allah sassama ya ce kafin alkiyama ta tashi sai ya zama duk abubuwa na addini nan ba a yin su, babu sallah, babu azumi, babu zakka, ba aikin haji, babu ayyuka alkhairi. Kaga dai yanzu ai ana sallah ko kamsu salawat, to lokacin da ya zama ba a sallah. Kai lokacin da ya zama mutum zai ce maka shi musulmi ne amma bai san sallah ba, bai san azumi ba, sai dai yana faɗan la ilaha illallah. Har Huzaifa ya ce to ya Rasulullah, aka tambayi abin ya Rasulullah, ya za a yi wato mutum menene abun nan? Huzaifa da yana karantar da hadisin, sai wani ɗalibin sai ya ce masa to me la ilaha illallah za ta amfane shi tunda ba sallah ba azumi, yana faɗa la ilaha, me za ta amfane shi? Huzaifa ya shiru, ya sake cewa ma za tanfa'u bihi la ilaha illallah, me la ilaha illallah za ta masa amfani da shi? Ya faɗa hasa uku, Huzaifa ya ya ce masa tunjihim minan nari, tunjihim minan nari, tunjihim minan nari, za ta tseratar da su daga wuta. Don yi abin da suka sani kenan, za ta tseratar da su daga wuta, ko da ya shiga wutan da zai fito, saboda man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna, don da yake da ƙwayan zarra na imani zai shiga aljanna. To da a zo la ilaha illallah ma ta zo ta bata, ba za ka ji ta a bakin mutane ba. Sai can ka ji wani ya ce kai, ni fa lokacin da na taso na ji iyayena da kakannina suna faɗan wata kalman, wallahi zan faɗe ta ba wanda zai hana ni faɗa, ita ce la ilaha illallah. Ɗaiɗai fa, ni kan da lokacin da muka taso da muna yara mun ji kakanninmu da iyayenmu suna faɗan la ilaha illallah, kai ni zan ci gaba da faɗan la ilaha illallah. Abin ya zama tarihi, wani kuma bai taso ma ya ji ana faɗan ba, bai taso ya ji ana faɗan ba. Kaga addini ya lalace lokacin babu shi. Zina ta zama ba komai ba, har akan hanya a zo ana zina ƙarshen zamani, kan titi, ai ta shan giya, ai ta kiɗa da waƙa, ai ta abubuwa na sabon Allah. Ai ba za ka so Allah ya raya ka zuwa wannan lokacin ba, ba za ka so wannan. Idan Allah ya kaddara mutum bayan da ya iya, to a kansu ne alkiyama za ta tashi. To idan an yi busan suka tashi kuma sai abubuwa na alkiyama sai su biyo baya. To shine Allah ta'ala ya ce summa nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sai gashi suna tsaye suna sauraron hukuncin da Allah ta'ala zai yi. A tara mutane a wuri guda, sannan sai a zo da mala'iku, waje a rabbuka wal malaku saffan saffan, mala'iku su zo su kewaye jama'a. Allah ta'ala ya zo wajen mu'mine bayan Allah su gan shi, kafirai ko ba za su gan shi ba, kowa a masa interview, a masa hisabi. Kai kaza, kai kaza a duniya, me kai kaza da muka baka kaza, me kai? Kowa a tambaye shi. Bayan Allah su ba da amsa mai kyau, wanda yake ba mutumin kirki ba kuma ka san ba zai iya hayewa ba, ba zai iya cin wannan jaraba ba, wannan interview ba zai iya ci ba. To shi yasa ake son kowa irin waɗannan bayanin su yi tasiri a zuciyarsa, ya gyara imaninsa, ya ji tsoron Allah, saboda alkiyama dai tabbas za ta tashi, ko kwanto babu. Shi yasa Allah ta ce ata amrullahi fala tastajilu, al'amarin Allah ya zo, alkiyama fa ta riga ta tashi ma, kar ma ku yi gaggawanta, don wa kullu atin qarib, kaman ma ta tashi ne za a fasa ne? To ai ba za a fasa ba. To tunda ba za a fasa ba sai ka mata shiri. Wani ya zo ya tambayi maza su ce ya rasulullah, mata taqumu sa'a, mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tashi? Sai ya ce masa ma za a adatta laha, wani tanadi ka mata? Kana tambaya alkiyama za ta tashi, wani tanadi ka mata? Ka mata tanadi ne? Ma'ana abun da ya fi kamata ka himmatu da shi shine tanadin tashin alkiyama, ba labarin yaushe alkiyama za ta tashi ba. Kuma babu wanda ya san lokacin da za ta tashi sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai. Wal ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah. Allah shi kadai ya sani, sama da ƙasa ba za su iya ɗaukan wannan bayanin ba, kuma ba za ta tashi ba sai kwatsam ba tare da kun shirya ba. To wannan shine abin da yake jiran mu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar za ku koma a cikin sai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce wa ashraqatil ardu.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Ubangiji ta ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa ta yi haske da hasken ubangijinta. Lokacin da Allah ta'ala zai bayyana a ranar alkiyama, to gaba ɗaya ƙasa za ta yi haske saboda hasken Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allahu nuru samawati wal ard. To da haka Allah shine hasken samai da ƙasai gaba ɗaya. Wa wudi alkitabu, sai a zo a ajiye littattafai, a ajiye fayil fayil na mutane, ko a bashi fayil ɗinsa na ayyukansa. Waje abin nabiyina, da a zo da annabawa ranar alkiyama don su yi wa al'ummatansu shaida cewa sun isar musu da aikin. Wa shuhada'i, za a zo da masu shaidu mala'iku a farfajiyar alkiyama su yi shaida cewa lalle annaba da kuma duk wani abu da aka samu na matsala a tsakanin al'umma. Akwai ranar hukunci shi na ranar alkiyama. Za a yi alkawat, za a yi kisasi, duk wanda ya zalunci wani, to kafin a tafi aljanna ko wuta sai ya biya shi. Allah ta'ala dai zo ya bayyana saboda wannan hukunci din. Kama arewa ne bai yafe maka ba a duniya, to ya rama, ya rama. Ka cuciwa ne, ka biya shi. Ka ɗauki ladanka a bashi, in baka da lada, ladanka ya ƙare, a ɗauki zunubansa a ɗora maka. Wannan hukuncin sai an yi shi. Kuma manzal sun ya ce hatta yuqadu lishatil qarna lishatil jalha ala shatil qarna. Yace idan wata dabba ma don tana da ƙaho ta tunkuri ‘yar uwarta marar ƙaho, to za a sa wa dabba marar ƙaho ranar alkiyama a ce kirama, sai ta tunkuri wanda ta tunkuri. To don dabbobi ma za a kisasi a tsakaninsu, ya mutane kuma, ya idan ka zalunci wani? To da haka dabbobi ma za a tara su, to ke kin zalunci wannan, ba ta da ƙaho, sa mata ƙaho, sai ta rama, wannan ma ta rama, wannan ma ta rama. Ana sai a cewa dabbobin kunu turaban, ku zama ƙasa, sai su lashe su zama ƙasa. Kamar yadda idan kai wanki da omo, ba akwai kumfa ba, idan ka zubar da wannan kumfan, ai za ka gan shi a saman ƙasa ko? To ka bashi yan mintoci, bayan mintoci za ka ga kumfan ya yi me, ya nashi. To haka dabbobi za su zama ya talashauna, za su abu na karrogam, za su ainihin balbalce kawai, sun zama turbaya kawai, zai ka nemi dabbobin ka rasa. To a lokacin ne wanda bai yi imani Allah ba, kafuri, bai yi imani da tashin kiyama ba, in ya ga wannan ya hango kuma azaban da take jiran sa rana, irin wahalan da zai sha, sai ya ce ina ma shi ma ya zama dabba, ina ma ya zama turbaya. Shine ma'anan faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Naba, yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranan da mutum zai ga abun da hannayensa suka gabata, kafuri kenan, irin ayyukan da ya na asha, irin ayyukan da ya na sabon Allah, sai ka je kafiri yana cewa ina ma zan zama turbaya. Wato dabbobi ma sun fi shi a wannan ranan, sun fi shi gata, don su ba yabo ba fallasa ko ba azaba ba ni'ima. To shi kuma ya san zai tafi wutar jahannama, sai ya yi burin ya zama dabba a mai da shi ƙasa, ba za a mai da shi ba, sai an azabtar da shi ya ɗanɗani kuɗansa. To wannan shine abin da zai faru ranar kiyama. To Allah ta'ala zai bayyana, ƙasa ta yi haske, ko ina haske, ba inda zaka buya. Sannan Allah ta'ala sai wannan yayi wannan hukunci din. Ubangiji ta'ala ya ce wa wudi alkitab, sai a zo a ajiye fayil fayil na mutane, kowa a bashi fayil ɗinsa, kowa, kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka, kowa. Kuma fayil ɗin ba wai sai ka miƙa hannu ka ɗauka ba, shi da kansa fayil ɗin zai abin nan, zai tashi ya zo wurinka. Shine ma'anan wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa an rataya masa a wuyansa, an rataya masa, an rataya maka shi a wuya, sannan a ce ka karanta. Kuma ko baka iya larabci ba, ranar alkiyama sai ka iya, za ka karanta. Ayan Allah ne yake halittar larabcin ai, har mutum ya iya shigo. To sai Allah ta'ala ya halicci larabcin, sai ka iya, ka karanta ka gane, karanta ka gane. A ce ka karanta da kanka, kai wa kanka hisabi, gashi na an buɗe maka shi, an buɗe maka shi. Kai da kanka zaka ba wa kanka hukunci. In ka sa aikin banza kai zaka gani, zaka gani. Kuma zaka karanta babba da ƙarami, duk ayyukanka zaka gani.
Kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa wa wubi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Za a ba da littattafai, za a ba da takaddu, fayil fayil na mutane, sai ka ga mujurmai masu sabon Allah suna tsorace, suna tsorace, su ga kuma komai da komai, sai kai suna cewa wayo Allah sun shiga uku, wannan wani irin littafi ne ba barin ƙarami ko babba face ya rubuta shi, da ƙanana da manyan duk an rubuta. Wani irin littafi ne wannan? Allah ta'ala ya ce sai su samu duk abin da suka aikata a ciki. Allah ba ya zalunta bayinsa, Allah ba azzalumi ba ne. To wannan yana nan yana jiran mu, yana nan yana jiran mu. To shine Allah ta'ala ce wa wudi alkitab. Malamai suka ce littafin da su dinga tashi da kansu, wani ya karɓa da hannun dama, wani ya karɓa da hannun hagu. Wanda ya karɓa da hannun dama hisabin zai masa sauƙi, wanda ya karɓa da hannun hagu kuma ya shiga uku. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Saboda haka inda hannun hagu aka baka, da hannun dama aka baka, hisabin zai zo mai sauƙi. Eh, zaka juya ma kana yi wa iyalanka murna ma, al'amura sun zo mana da sauƙi. A duniya kana tsorace, amma saboda ka yi ji tsoron Allah, shi yasa Allah ya maka wannan. Amma wanda aka bashi a hannun hagu kuma ko ta bayan bayansa, to shi kan zai kira wa halaka ne, zai ce wayo Allah ya shiga uku, ya halaka. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Cikin suratul Haqqa Allah ta'ala ya ce wanda aka bawa littafin sa a hannun dama, zaka ji na cewa ku karanta littafina, ku karanta fayil ɗina, dama ni ina da tabbas dan haɗu da Ubangiji subhanahu wataala, ina da garanti. To wannan yana cikin rayuwa ta jin daɗi, rayuwar aljanna. Yana cikin aljanna wanda ababen tsinkanta a kusa suke, a kurkusa. Saboda haka zai gamsu da sakamakon da Allah ta'ala zai masa, zai ji ya gamsu. To amma ɗayan, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Wanda aka bashi hannun hagu kuma sai ce ya shiga uku, ya lalace, ina ma ba bashi littafinsa ba, ina ma zai mutu yanzu ya balbalce, zai nemi mutuwa. Dukiyansa ya ce bata amfanar da shi ba, shugabancinsa bai amfanar da shi ba. To yana gama duk wannan hayaniyar da zai yi, ba ƙyale shi za yi ba, don wannan ranar ba a tausaya mutum. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku khuzuhu, ku kama shi, faghulluhu, ku masa kukumi, ku daure shi, ku sa shi a sarƙa zira'i nawa? Zira'i 70 tsawon ta haka za a nannaɗe shi, a nannaɗe shi, sannan a je a jefa shi a wutar jahannama. Zira'i 70 a nan dala wani wurin ma zai samu, ko da yake ran lahira za a mai da mutane tsawon su kamar na baban su Annabi Adam, zira'i 60 tsawon mutum, zira'i 60 a babban mutum zai fito. Haka za a dinga nannaɗe shi ana ɗaure shi, saboda an ba shi littafinsa a hannun hagu. Ma'ana ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. A ƙarshe a je a jefa shi a wutar jahannam. Wai za ulqu minha makanan dayiqan da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Za a jefa shi bayan an daddaure shi kamar yadda ake daure goro, sai a je a jefa shi a wutar jahannam. Nan ne zai dinga kiran halaka, ya halaka, ya lalace, ya shiga uku. Sai mala'iku su ce, Allah ta'ala ce kar ka kira, kar ka kira halaka ɗaya, ka kira halakoki mai yawa. Kar ku kira halaka ɗaya, ku kira halakoki. Kaga mutum ya ido zai raina fata a wannan lokacin kenan. Abdullahi bin Mubarak ya ce wa tarati suhufu fil aidi munasharatan fiha as-sara'ir wal akhbaru tutlaw wa kayfa sahwuka wal anba'u waqi'atun amma qalilin fala tadri bima taqa'u afil jinani wa fawzin lan qita'a lahu am al-jahim wa la tubqi wa la tad'u قال البكاء ولن يرهن تضرعهم فيها ولا رقة تغني ولا جزع لينفع العلم قبل الموت عالمه قد سال قوم بها الرجوع فما رجعوا.
Littattafai sun dinga tashi, wanne ya karɓi nasa, wanne ya karɓi nasa. Akwai sirruka a ciki wanda kai ba ka so wani ya gani ba, kai ma kila ka manta da wasu, amma kuma Allah ta'ala zai nuna maka, zai nuna maka su, za a bayyana su. Yace to ya kake rafkana baka san ina ne makomanka ba? Aljanna zaka tafi niman da ba ta karewa, ko wutar jahannama wanda ba ta ragewa, ba ta ragewa wajen wahala. Wasu sun shiga sun yi ihu, sun ce wayo Allah, sun shiga uku, sun la a taimake su, ina ba a tausaya musu ba. Yace to ilimin ya amfane ka kafin wannan lokacin, domin wasu sun nemi su dawo kuma ba a ba su daman sun dawo ba. Wa wudi alkitab, za a tafai, za a ba kowa takaddunsa, kowa sai hisabi kafin a masa. Waji abin nabiyina wa shuhada, da zo da annabawa da shahidai. Annabawa da su zo, za zo da annabawa ranar kiyama su yi wa al'ummatan su shaida, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce, wane ko mutanen annabi Nuhu, to annabi Nuhu ya isar da ake, mutane annabi Lutu ya isar muku, Annabi Ibrahim ya isar muku, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ma'anar da zo da annabawa. Allah zai tambaye su kun isar, sai su ce mun isar da sako, mun isar. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud, karanta mini alqur'ani. Yace in karanta maka alqur'ani, kai aka saukarwa shi ya Rasulullah? Ai kai aka saukarwa. Yace uridu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji karatun wani, wani ya karanta na ji, ina son in ji karatun wani ne. Sai ya kama karanta suratul nisa har ya zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya halin mutane zai kasance idan mun zo wa kowace al'umma da mai mata shaida, kai kuma muka zo da kai kana shaida akan wannan al'umman cewa ka isar da wannan saƙon, ka isar da aikin, yaya halin mutane? Akwai tashi hankali a wannan ranar. Manzo sama sai ya ce masa hasbuk, hasbuk, ya ishe ka, ya ishe ka, tsaya nan. Abdullahi bin Mas'ud ya tsaya, ya ce faltafattu fa idza aynahu tazrifani, na juya na kalle shi sai ga idonsa suna zudda hawaye. Manzo sama yana zudda hawaye, suna da tashin alkiyama. To za a zo da masu shaida, kowace al'umma da shugabansu mai musu shaida. Wannan yana nan yana jiya, kuma baka yi ta kai karya ba, baka yi sama. Sannan wa shuhada da ma mala'iku za su shaida su ma. Ai mala'iku kan yanzu haka suna tare da kai, akwai ɗaya a daman ka, akwai ɗaya a hagun ɗinka, akwai masu gadin ka ma gaban ka da bayan ka, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah. Gaba da bayan ka akwai na dama, akwai na hagu. To wa'annan da suke kula da kai suke rubutu nan, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai masu wanda suke tare da ku, masu kiyaye ku, masu rubutu, sun sa abin da kuke aikatawa. Allah yana gaya musu, za su rubuta. Idan mutum ya yi niyyar sabon Allah ko bai yi ba, Allah yana sanar da mala'ikun da suke tare da shi. Sai mala'ikun su ce rabbi abduka yuridu an ya'siyaka, ya Allah Ubangijinmu, bawanka yana son ya saba maka. Tun baka yi ba fa mala'ikan ya sani. Sai Allah ta ce farqubuhu, ku kula da shi. Fa in fa'alaha faktubuha alaiha sayyi, faktubuha alaihi sayyi'a. In ya aikata ku rubuta masa ya aikata, ku rubuta masa zunubinsa gurgudun aikinsa. Wa in tarakaha faktubu lahu hasana wa inna ma tarakaha min jarraya. In ko ya bari ku rubuta masa lada, saboda ya bari saboda ni ne. Suna nan, ya Allah bawan kai na so ya saɓe ka, to ku kula da shi. In ya yi sabon ku rubuta masa alhaki. In ko ya bari saboda Allah a rubuta masa lada, ya bari don Allah. To mala'ikun suna nan. To wa'annan mala'ikun su ne ash-shuhada din. Sun riga sun rubuta ayyukan alkhairi da ayyukan sharri gaba ɗaya. An riga an rubuta. To su za su zo su yi shaida. Shaidun fa suna da yawa akan kafa. Shi Allah kansa shaida ne akan ka, don ba abin da yake buya masa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Dama ya sani, kawai ya san mala'ikun su yi aikin su ne kawai, amma ya sani. Sannan mala'iku sun rubuta, sun san me kai, za su zo su ba da shaida akan ka ranar alkiyama. Annabawan Allah za su ba da shaida akan ka cewa an isar maka da wannan saƙon. Sannan bayan nan fa hannayenka, ƙafafuwanka su ma za su ba da shaida. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Za a rufe bakin, hannaye su yi magana su ba da shaida, ƙafafuwa ma su ba da shaida abin da kake aikatawa.
Gaban jikinka sai sun faɗa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Har ma su ce, lima shahidtum alaina, don me za ku mana shaida? Kadin mutum ya dinga yana wa gabansa faɗa, hannayensa, ƙafafuwansa, don me yasa za ku ba da shaida a kaina? Sai su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay. Ai abin da ke sa kowane abu ya magana shine ya sa maka magana. Hannaye da ƙafafuwa suna magana ne a duniya? To Allah ya sa su kai magana. Su ma ba su isa ba, dole su faɗa. To ka duba yanda shaidu suke akan mutum. Duk abin da kake fa kana ƙarawa kanka shaidu ne. Kana ƙarawa kanka shaidu, kuma Allah ta'ala sai ya tambaye ka. Wannan ya isa a ji tsoron Allah. Ya isa a ji tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce wa qudiya bainahum bil haqq. Sai ai hukunci a tsakaninsu da gaskiya. Hukunci Allah ba azzalimi ba ne, wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Hukunci na adalci shine hukunci na gaskiya. Kowa ya zo, ka zo da kayanka. Kana da tarin zunubai, kana da tarin lada. Ga ladanka ga zunubinka, ka zo za a dora akan sikeli, shine hukuncin da za a maka din. Allah ta'ala ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Saboda haka ranar kiyama za a ajiye sikeli sikeli na adalci na auna ayyuka. Ba za a zalunci mutum kowane irin abu ba. Idan abun da ka yi nan na alkhairi ko ƙwayan komayya ne ko ƙwayan zarra za a gani, in na sharri ne ma za a gani. Allah ya ce mun isa masu hisabi. Saboda haka ba zaluntan ka za yi ba. Shi yasa nan Ubangiji subhanahu wataala ce wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. A nan duniya ne wani zai maka hukunci kila ya zalunce ka, amma Allah baya zalunci, baya zalunci. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra fa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ko ƙwayan zarra Allah bai zai zalunce ka ba. A ce kai wani aiki na lada ɗan kaɗan ka je lahira baka samu ba, wannan baya yiwuwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, zaka gan shi. Kuma ma in kyakkyawan aiki kwaɗe kai walala sai ninninka ladan yayi ta ninninkawa, ninkin ba ninki, ninki 70, ninki 700, ninki ba iyaka, gwargwadon imaninka da ikhlasinka. To Allah ba azalimi ba ne, me zai da ladanka? Ba zai amfane shi ba. To haka nan kuma iya alhakinka a kansa za a maka hisabi, zunubanka ba za a ɗauko zunuban wani a lafta maka ba, sai dai cutansa kai ka zalunce shi ne. Amma wani ba zai je wani laifi ba, kai kuma sai a rubuta a ce kai ne kai wannan laifin. A wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba shafan wani, in ji Allah ta'ala. Wani ba ɗaukan nauyin wani. Kaje wani yana laifuffuka, kai kuma ana rubuta maka alhaki. To ai Allah ba azalumi ba ne. A nan duniya ne wani sai je ta'asansa sai a tsora wani shari'a ce shi yayi, kuma a zo a masa hukunci har a kai shi gidan yari. Saboda duniya akwai zalunci, amma lahira babu. Allah ta'ala zai hukunci da adalci. Haka nan wani bai zai yi kuma ayyuka na alkhairi kai kuma a zo ana rubuta maka lada ba. Kawai ka je ka zauna kana kwance a gida, wani yana sallah sai a ce kayi azahar, shikenan kai aka rubuta sallan azahar din. Wani yayi la'asar a ce kai aka rubuta la'asar, shi kuma bai da ladan sallar la'asar, bai yiwa. Saboda Ubangiji ta ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum bai da wani lada sai na aikin da yayi. Tunda ba kai kai ba ko ba za a baka ba. Duk inda za a ɗauko ladan wani a baka, da an zalunci wanda aka karɓi ladansa. Allah ta'ala kuma baya zaluntan bayinsa. To wannan za a yi wannan hukunci na gaskiya ranan alkiyama, kuma Ubangiji subhanahu wataala ba azzalumi ba ne, baya zaluntan bayinsa. Abinda ka gani shine ka aikata, abinda ka shuka shi zaka girba. Kamata dinu tudan, kamar yanda kake aikin haka za a maka hisabi. Kama tazra'u tahsudu, kamar yanda kake shuka haka zaka girba. In ka shuka tushe biyar, tushe biyar zaka girba, ba tushe 10 ba. Kuma jaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Saboda haka mu gyara ayyukanmu, mu gyara imaninmu da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Ubangiji ta'ala ce wa wufiyar kullu nafsin ma amilat, za a cika wa kowane rai ladan aikin da ya aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, Allah ta'ala shi fi kowa sanin abun da bayinsa suke yi. Da yasa mala'iku su rubuta, ai ba manta zai ba. La yadillu rabbi wa la yansa. Da yake tambayan mala'iku ya kuka samu bayina, ai ya fi su sani. Mala'ikun da suke canjin aikin dare da aikin rana, na rana su zo da abin nan da asuba su karɓi na dare wanda suka kwana, wanda za su kwana su zo da la'asar Su karɓi na rana. Idan na daren nan suka haura ko na yinin nan suka haura, wanda suka karɓa da asuba ko da la'asar, Allah ta'ala zai tambaye su, kaifa wajadtum ibadi, ya kuka samu bayina? Amma manzo sun ya ce wa huwa a'lamu bihim, ya fi su sanin bayin nasa ya suke. Amma sai tambayi mala'iku, ya kuka samu bayina? Sai su ce wajadnahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Ay atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Mun same su suna sallah ko mun ba su suna sallah. Don mun zo da la'asar ne ana sallah la'asar, ko mun tafi da asuba ana sallah asuba, ko mun zo da asuba mun tafi la'asar. To Allah ba bai sani ba ne, ya sani. Mala'ika zai je karɓi ran ɗan mutum yaro, sai Allah ta'ala ya tambaye shi ya ce to yaya kun karɓi ran bawana, ɗan bawana? Su ce eh. Akastum walada abdi? Na'am. Akastun samarata fuadi, kun karɓi dan jin abin nan, jin daɗin zuciyansa? Don in ka kalli yaron ka ƙarami sai ka ji daɗi. Sai su ce eh Allah mun karɓo ran yaron nan. Sai ce to ma za qala abdi, me ba wannan ya faɗa? Allah ya fi su sani fa. Da kuka karɓi ɗansa fushi yayi da ni ko me ya ce? Sai su ce hamidaka wastarja'a. Ai cewa ai alhamdulillah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan haka ya faɗa sai Allah ta'ala ya ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a aljanna, ku tambayi, ku ambaci wannan gidan gidan godiya, tunda ya gode wa Allah. To duk abin da Allah zai tambayi mala'iku ba bai sani ba ne, ya fi su sani, ya fi su sani. To sai Allah ta'ala ya ce a ranan alkiyaman ne za a cika wa kowane mutum sakamakon aikinsa. Za a in ayyukan alkhairi ne zaka samu ladan, in sharri ne zaka samu alhaki. Wato duk abin da kake a nan duniya kana shuka ne, sai ka je lahira zaka girba. Kar mutum ya tamanin wai sallolin da yake, a ibadan da yake, karatu alqur'ani, wai yana zaton wai in yayi haka zai yi kuɗi a duniya ko zai samu mulki. A'a, ai shi wannan sakamakon sa a lahira ne, a lahira ne. Lalle Allah zai iya raya ka rayuwa ta jin daɗi da walwala na zuciya. Amma inda kowa gwargwadon ibadansa gwargwadon arzikinsa, to ai da waliyan Allah sun fi kowa arziki, da annaban Allah sun fi kowa arziki, da bayan Allah masu ibada su ne shugabannin duniya. Amma sai kaga arna arna makiya Allah sun fi musulmin duniya kuɗi. Ah, yanzu an ce maka wafi kowa kuɗi a duniya, wallahi wani arne zaka ambata, ba musulmi ba ne. Suwa suka fi ci gaba a duniya? In ka je ƙasashen su zaka ga ƙasa a gine malam, kaman an jera tangaran, zaka ga benaye garuruwa, garuruwan kafurai ne. In akwai a garuruwan musulmi ba su da yawa, akwai su ɗin amma ba su da yawa. To kaga kenan su ne suka fi jin daɗi a duniya, saboda duniyan ba komai ba ne. Duk ibadan da kake sai ka je lahira ne za a baka sakamakon. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowane mai rai zai ɗanɗani mutuwa, ba wanda bai zai mutu ba. To sannan kuma ana cika muku sakamakon ayyukanku ne ranar alkiyama. Sai an je kiyama za a girbi abin da aka shukan. Duk wanda aka nisanta shi daga wutar jahannama aka sa shi a aljanna, wannan ya samu babban rabo. To a sai an je lahira ake moran abun. Shi yasa a nan duniya sai ka rena mutum, sai ka je lahira kuma ka ga aljannan sa can sama da kai, yana hango aljannan ka kaman dan tauraro mara hakke sosai. Ya zo ya wuce ka kawai, ya zo ya wuce siraɗi kaman walƙiya, kai kuma kana ta fama, yana ta yaganka, kana ta fama da ƙyar kake wucewa, saboda ya fi ka bauta, ya fi ka ibada, ya fi ka tsoron Allah. To idan an je lahira ne ake samun wannan sakamakon, kuma daidai za a baka, Allah bai zai zalunce ka ba, yanda kai haka za ka samu, sai ma ya ƙara maka ladan, amma bai zai tauye maka ba. To Ubangiji ta Allah ya samu a cikin bayinsa na gari. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam mai tambaya ke cewa, malam, mutum ne ya sayi abu a wurina, sai ya kasance akwai sauran kuɗinsa a wurina, wato canji, sai ya ce min wata in ya zo zai zo ya ainihin karɓa. To malam ya tafi shiru, babu shi babu labarin, sai ya ce malam ya zan yi da wannan?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da za ka yi shine za ka masa sadaka da wannan kuɗi, tunda baka neme shi baka gan shi ba. In ka san inda yake ka bashi. Idan akwai ƴan uwansa da ka sani magadansa ƴaƴansa ka kai musu. In babu kuma to sai kai sadaka da wannan. Idan har mutumin nan bai bayyana ba, to ka yi masa sadaka zai je ya samu ladan abun a lahira, zai amfane shi a lahira, ko da a nan duniya bai amfani da shi ba.
Idan kuma ya bayyana daga baya, to kanka kai wa sadaka sai ka biya shi. Sai dai in ka bashi labari ya ce a to ba damuwa, ya zama an yi masa sadaka din. Wannan ita ce fatawan Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i da Imam Ahmad. Kuma dalilin su shine Abdullahi bin Mas'ud a Madina wani ya kawo masa tallen baiwa, suka yi ciniki, ciniki ya fada, sai ya bashi baiwan, ya ce bari in zo in kawo maka kuɗi. Ya shiga gida da baiwan, da ya fito sai bai same shi ba, kuma bai san shi ba, yayi ta neman sai ya rasa shi. To sai ya dinga bin kororo kororo a Madina yana ba da sadakan kuɗin, yana tarebawa, yana cewa ya Allah, wannan bawan Allah nan ne na yi wa sadaka, idan bai dawo ba, in kuma ya dawo na yi wa kaina sadaka, zan biya shi kuɗinsa. To wannan shi yasa duk wani haƙƙi na wani, sawa'un sayan kaya kai aurensa baka bashi ba, ko kuma ya baka ajiya ko aro ka neme shi ka rasa, to kai masa sadaka sai Allah ya bashi ladan a lahira. In kai haka ka kuɓuta. Na'am.
Wani ke cewa malam, menene hukuncin mahaifin da ya raba auren yarsa da mijinta saboda Allah ya jarrabi mijin da rashi da babu, sannan kuma suka zubar masa da ciki da ya kai na wata 3?
To na farko dai raba aure na ‘ya'ya saboda babu, to in dai ba abin da za a ci kam, ai shari'a ma ta yadda a riba, in dai babu abin da za a ci. Saboda haka inda za a kai kotu alƙali zai iya riba wannan auren. Kaga dole mutum ya zama yana da sana'a, ya dage dai yanda zai dan samu abin da zai sa a baka. In dai ka dagin ka, in Allah ya yarda abin da za ku ci kan ba za ka resa ba, sai dai a ce baka yi kuɗi ba, shi ko kuɗi arziki na Allah ne, ya riga ya riba. To amma mutum ya zo ya zauna kawai baya komai, kuma babu abinci a gidansa, to kaga wannan wata ɓyar da kenan, eh, zuciyarsa ta mutu ne. To kaga wannan ya cancanci a riba shi da matarsa. In ka bar shi ma to menene, wahala kawai za ta dinga sha. Amma in ya iya ƙoƙarin sa yana dan samun na cefe ne, wai don bayi da arziki ne a ce za a riba, to ai arziki a hannun Allah yake. Zai iya wa yanzu mutum ka bashi yar ka bayi da kuɗi, gobe kuma ya zama mai arziki. Zai yi ka bawa mai arziki kuma gobe ya talauce, babu wanda ya sani. Wala yadril faqiru mata ghinahu wala yadril ghaniyu mata ya'ilu. Shi talaka bai san lokacin da zai arziki ba, mai arziki bai san lokacin da zai talauce ba, hukunci ne na Allah. So in dai wai don a'a shi ba mai kuɗi ba ne, wallahi ka ɓata kanka lokaci. Zai iya yiwa ma ya zama tafi samun kwanciyar hankali a wajen talakan fiye da wajen mai kuɗi. Matan masu kuɗi da yawa wallahi ba daɗi suke ji ba, ba su da lokacinsu. Matan talakawa wasu sun fi jin daɗi, an fi daraja su da karrama su da biya musu bukatunsu na yau da kullum. To kaga wannan sai a kula da wannan. Amma cewa an zubar masa da ciki na wata 3 kuma wannan kuskure ne, in ya tabbata an yi haka an zalunce shi, ba yadda ba, haramun ne. In an raba auren saboda wata hujja, ai kuma ba hujjan da za a zub da ciki. Kaga wannan rashin tsoron Allah ne. Akwai ɗansa a jikinta, a bari ta haihu, ta yaye, ta kawo masa ɗan. Idan ta kawo masa ɗan, ta je ta yi aure, ko kuma ta yi aure kafin ta yaye ma in tana so ya je bayar a shayar masa da ɗansa ko ita ta shayar. Amma ba za a zo a zubar masa da ciki ba, wannan bai halatta ba, daidai ba ne. Na.
Wani ke cewa malam, ni ne nake fama da tari, to tarin ya sa min har na kai ga yin amai, shi malam ya matsayin azumi na?
Amai baya karya azumi, don manzana sama ya ce man zara'ahu alqai'u fala qada alayhi faman istaqa fa alayhi alqada. Wanda amai ya rinjaye shi, in dai rinjayen ka yayi to ba za ka rama ba, sai dai in ka haɗe wani abu bayan ya fito. Amma ka yi amanka ka tofar ka kurkure bakinka, kuma aman ne ya rinjaye ka ya fito da kansa, ba ya fi ƙarfinka ne, ba kai ne ka jawo shi ba, azumin ka na nan. Amma duk wanda ya jawo amai da kansa, to wannan wajibin sai biya, ko da bai haɗiye ba. Yayi yanda zai ƙoƙarin sai sa ya tsatsane ko ya kwakulo ne yayi amai, to wannan sai ya biya wannan azumi din, azumin ya karye ko da bai haɗe wani abu na amai din ba. Saboda haka wanda amai ya rinjaye shi saboda lalura ba matsala, wanda ya jawo amai kuma sai ya rama azumi. Na'am. To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.